Jama'a, assalamu alaikum. Faka faka ga dama ta samu. Wannan platform ɗin da kuke gani, yau da misalin ƙarfe 8 aka yi launching nashi. So wannan wata dama ce wacce za ta baka damar making money a cikin wannan platform mai albarka. So kamar yadda kake gani, akwai package har na 1,000, 2,000, 4,000, 8,000, 15,000, har abin da ya sama. Gashi nan da akwai shi. So amma mu za mu yi amfani da low risk ne wajen shiga wannan platform, kamar irin su 1,000, 2,000, 4,000. So duk wanda zai iya saka iya wa'innan kuɗin, to alhamdulillah, in Allah ya so ya yarda za mu ci riba har mu batse a cikin wannan platform, sakamakon yau ne aka yi launching ɗinsa. So kamar yadda kake gani, idan ka sa 1,000 za a baka ₦250 har tsawon kwana 50, shine zai baka damar samun ₦12,500. Idan kuma 2,000 ka sa, za a dinga baka ₦500, wanda zai baka damar samun ₦18,000 gabaki ɗaya a tsawon kwana 36. Shi ma haka zalika, idan ka sa 4,000 za a dinga baka 1,000 kullum, wanda zai baka damar samun 36,000 a tsawon kwana 36 insha Allah. So kamar yadda kuke gani, za mu shiga cikin wannan platform kai tsaye domin mu nuna muku yadda za ku yi register da yadda za ku saka kuɗi, domin mu nuna muku live deposit ɗinmu, domin ku tabbatar da mu ma mun saka kuɗi don mun yarda da shi. So Allah ya taimake mu. Amma fa ka sani cewa shi platform risk ne, dan yau ma za mu iya sa kuɗi, gobe ma su gudu. Kowa ya san da wannan in dai kana harkan platform, abin rabo ne da kuma sa'a. So shi yasa ka ɗauki low risk, ka saka kuɗin da ta yadda idan ka rasa su ma babu damuwa, ba wanda za ka yi blame. Shi yasa mafi yawanci mukan ɗauki, in halin 1,000 gare ka, ka sa 1,000, in halin 2,000 gare ka, ka sa ko 4,000. In Allah da na tabbatar da wa'innan kuɗin ba za su hana ka rayuwa ba insha Allahu. So Allah ya taimake mu. So yanzu za mu shiga cikin bidiyo kai tsaye, za mu ajiye muku da link ɗin insha Allahu kamar haka. Za mu ajiye muku shi a cikin group ɗinmu na ACA Arewa Crypto Asset insha Allahu. So idan ka taɓa link ɗin kamar haka, za ka taɓa samansa, zai kawo ka nan gurin. So kamar yadda kake gani, idan ya kawo ka nan gurin, gashi nan, nan za ka sa phone number ka, sai nan ka sa password ka maimaita shi, nan ka sa transaction password ɗinka. So nan za ka bar shi a haka, sai ka zo bayan ka ciccike sai ka taɓa register kamar yadda za mu nuna muku a aikace. So za ka zo yanzu, ga number mu nan 081 4492 3184 insha Allah. So wannan account ne na register wanda za mu nuna muku yadda za ku register. So ba dole sai mun ɓoye wasu abubuwan ba tunda ba account ɗinmu ba ne na amfani. Yanzu nan za mu saka shi ma password namu na yin withdraw insha Allah. So bayan ka cike nan, ka sa number ka complete, nan kuma ka sa password ka maimaita shi, nambobi guda takwas. Sannan nan sai ka sa nambobi guda shida, transaction password kenan. Sai ka zo ka taɓa register kamar yadda kake gani. So bayan ka taɓa register kamar haka, zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, abin da za ka yi, za ka buƙaci saka kuɗi a cikin wannan platform mai albarka. Sai ka zo nan gurin inda aka ce recharge ɗin nan, sai ka taɓa shi. So idan ya kawo ka nan gurin, zai nuna ka zaɓi adadin amount ɗin da kake so ka saka. To ni yanzu ina so in saka 4000 for life, saboda ina son a dinga biya na dubu ɗaya ɗaya kullum. To sai yanzu in taɓa 4000. So idan na taɓa 4000, za ku ga gata nan ta hau a nan gurin. Sai ka zo ka taɓa confirm recharge. So bayan ka taɓa confirm recharge, za ka jira shi ya buɗe maka kamar haka. Gashi nan yana loading domin ya nuna maka account number da za ka saka kuɗi. So kamar yadda kake gani, gashi nan sun nuna mana account number da za mu saka kuɗi. To abin da za ka yi shine, za ka zo ka copy account number kamar haka. Idan ka copy account number, gashi nan sunan bankin Paga, ga sunan account name shi kuma Rimin Gado MPB. So insha Allah, so bayan ka taɓa kamar yadda kake gani, bayan ka yi copy account number, to za mu tafi mu shiga PalmPay account ɗinmu domin mu saka wannan ₦4,000n da muke shirin investing a cikin wannan platform mai albarka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo, a dama 4,000n gare mu da wani abu a cikin account ɗinmu. So ga ta nan, za mu yi pasting account number, sai mu je mu yi searching wannan bank na Paga. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So ga sunan nan kamar yadda Rimin Gado MPB. So sai ka taɓa confirming. Bayan ka taɓa confirming, sai ka sa wannan 4000 ɗin. So bayan ka sa ta kamar haka, sai ka tura musu ita. So bayan ka tura, kamar yadda kuke gani, gashi nan for life, live deposit na tura. Bari yayi approval. So network ne ina ga. So network ne. Network. So kamar yadda kuke gani, ga kuɗi nan sun je. Sai ka minimizing ka koma kan website ɗin kamar haka. So kun ga nan gurin an ce "I have made the payment." Dole sai ka taɓa shi domin su confirming ka biya wannan kuɗi, domin su sa maka shi cikin wallet ɗinka kamar haka. So gashi nan na taɓa, kamar yadda kuke gani.
Gashi nan za su ce mun in ɗan jira su while wait while confirming. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan ƙara taɓa reconfirm saboda sai sun nuna mun cewa eh, lallai na biya wannan kuɗi. Yauwa, to za ka jira har sai sun nuna ma haka. Kai ta taɓa reconfirm, kar ka fita, kar ka fita, kai ta taɓa reconfirm, reconfirm har sai sun nuna maka "Complete, you has been successful paying." So bayan sun nuna maka haka, sai ka fita, sai ka yi back, ka yi back. Ka sani kuma kar ka biya sau biyu. In misali kana son ƙara kuɗi, kar ka ce account ɗin da ka tura bari ka je ka ƙara turawa. A'a. A duk account ɗaya sau ɗaya ake tura mai kuɗi yake expire. So sai ka dawo wajen me ɗin nan, sai ka taɓa. Kamar yadda kuke gani, in ma baka gansu ba sai ka yi refresh, ga sunan ₦4,000. So idan za ka sayi product, sai ka dawo nan home, nan gurin kamar yadda kake gani. Yauwa, za mu zo mu nemi product ɗinmu na 4,000. So kamar yadda kuke gani, wannan ne na 1,000, wannan 2,000, wannan kuma 4,000. Gashi nan gurin za ku gani ₦4,000. To abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin da aka ce invest, sai ka taɓa shi. So bayan ka yi invest, nan gurin suka ce "Are you sure you want to buy this plan?" Sai ka ce yes, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa, gashi nan sun ce "Plan purchase successful." Sai ka dawo nan gurin home naka, za ka ga an kwashe wannan kuɗin. Za ka ga an kwashe su. So bayan an kwashe su haka za ka gani. A to amma a shawarce gaskiya kun gani na yi losing ɗin wannan ₦200n. Idan za ka sayi na 4,000, to ka tura 3,800 saboda sai ya zama 4,000 ka sayi plan, saboda wannan 200n ba ka iya cire ta. Idan na 2,000 za ka siya, sai ka tura 1,800. Amma idan na 1,000 za ka siya, ka tura 1,000 daidai saboda ba a tura ƙasa kuɗi ƙasa da 1,000. So in sha Allah ina fatan kun gane. So za ka zo nan gurin, a nan gurin za ka zo domin ka duba plan ɗin da ka siya. A yauwa, kun ga nan gurin inda kuka ga an sa project record, project record, sai ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, za ka ga ga 4,000n ka nan. Za ka ga daidai lokacin da za a dinga sauke maka ₦1,000 ɗaya ɗinka in sha Allahu. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da taimaka a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa a zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai.